Kuma ka zama mai aƙida ga siyasa. Masu siyasa zuwa jahaini masu huskoki biyu su bari. Ga harkar duniya ma ya an ka taho ka tsaya kai abu guda, kai abin da ka ishe ka. Kuma kowa ya san abin da ka ishe shi, don babu mai sa hannu ne cikin wuta kai Malam Nuhu. Don mi? Don tana ƙone shi.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Siyasa. Sunana Nuhu Abubakar Dambuwa, inda muke tare da bakuncin Malam Akarami Babangida, jigo a jam'iyyar APC. Malam Akarami Babangida ya bayani ne akan Alhaji Abubakar Mai Rodu, ɗan takarar kansila a yankin mazaɓar Gagibi da ke ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu a jihar Sokoto a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC.
Kamar yadda nika faɗa ma har kullum, Abu Mai Rodu ba ɓatacce ba ne, kuma mutum ne wanda an ka sani, kuma mutum ne mai kwatanta gaskiya da adalci ga abubuwan da muka sani kuma muka tare da shi, waɗanda mun shaide shi da su. Ba abu ne wanda ake neman a sani ba, a'a, abu ne wanda ba ni ba har wani ya sani. Sannan bisa ga yadda Allah dai muna wa Allah godiya da baiwa wadda ya yo da ni'imomi waɗanda ya muna, kuma da mun zo mun gwada, mun zo mun gwada, kuma Allah ya ba mu nasara, kuma muna godiya ga Allah. Ba muna yi don cin zarafin wani ba, ba muna yi don mu ɓata ma wani rai ba. Kuma asalin siyasa, in ka fahimta, kalma ce ta Larabci, kalma ce ta Larabci aka aro aka ɗauko jimlace, sasa ne ya susu ne siyasatan. Ita siyasa kalma ce ta Larabci, wanda bai sani ba ya sani. Kuma kar a yi siyasa da gaba, kar a yi siyasa da cin zarafi. In ka ga ka hito kana wane ina wane, kakka ga laihina, akwai dalilin da yasa ni ka wane, kai kuma akwai dalilin da yasa ka ka wane. So abu ne dai wanda ruwa ba su tsami banza. Kana da manuhohinka, ina da manuhohina. Kuma cewa ina wane ba shine ban son wane ba, ba shine ban son wane ba. In ka ce kana wane ba ka son, ba siyasa ba ce, ta tashi daga siyasa. Ba zai hana wane gobe ya hito kuma ka ga na bar wane na koma ma wane ba. Domin babu abin da ba a iya samu ga siyasa. So idan za ka yi siyasa, ka yi ta hikima. Ba a husuma, ba a hushi, ba a ɓacin kowa. Za a yi siyasa ta mutunci, ta kirki, za a zauna da kai a yi mu'amala mai kyawu. Amma idan an ka ce za a saɓa saɓanin abubuwan da ka ji ina faɗa ma, saboda da yawa waɗanda sun jahilci siyasa, ba su san abin da ami ba an siyasa. Sun ɗauki in baka wane shikenan ka zama ɗan adawa, ɗan hasada, ɗan a'a. In ka yi wane ban ga laihinka ba, kana na kusa ga wuta kenan. In kaga ina wane, ni ma ina na kusa ga wuta. Don haka ai abu ne wanda in mutum 100 suka zo ga harkar siyasa, mutum guda ne kuma shi ɗaya zai yi. Haka Malam Nuhu, har yau kullum ba mu da gwani wanda mun ka ga mu a namu gani ya hi dacewa gare mu, kuma ya hi dacewa mu mara mai baya a matsayi ne na matashi, kuma wanda ya zan yana cikin lokacinsa, kuma mutum ne mai karamci, mutum ne wanda ba mu san shi da ɓata ma kowa rai ba, mutum ne wanda tun ba mu san abin da za a kai inda ake ba yanzu, akwai kyautatawa da mutunta juna. So Malam Nuhu, kamar yadda nake gaya ma, duk wanda ya to yana da nashi mutunci, amma mu namu muna ganin mutunci ne, kuma muna so ne, kuma muna roƙon Allah shi kai shi, kuma Allah ya ba mu nasara, kuma muna godiya ga Allah.
Wane ne kuke buƙata ya kai, kuma wane ne naku inda kake faɗi a ɓangare ɗaya, kuma har yanzu ba a kai ranar da za a yi zaɓe ba, ta ya ka gane har kun samu nasara?
Eh, a ita kyakkyawar sahiya, Malam Nuhu, tun daga larbarta ake gane ta. Sannan an ce kadangaren duk da bai shirya wa mutuwa ba ya rage ƙetare titi, saboda wata rana ana take shi. So kuma ai in ka ce zaɓe, wannan abu ne na daban, amma bisa roƙon Allah da aka yi kuma da galaba da nasara wadda muke gani, wadda saboda mataki na harko ne nake magana, dama waɗanda sun kai to suna da yawa, so mun shigo mataki na biyu. To mataki na biyu, abin nan da aka gaba gare mu, mutunta mutane da mutunta na gaba gare mu da ganin girman na gaba gare mu, da babu cin zarafin kowa, babu bacin kowa, babu kaza da babu. Malam Nuhu, nasara tana tare da mu har ga Allah. Muna da yaƙini kuma muna tabbatacci, ba don komi ba, don mun san da cewa matsayin da ake kuma inda ake kuma ana tare da jama'a lahiya lau, kuma akwai jama'a gwargwado Allah ya bashe su, da na kusa da na nesa ya sani.
Sannan wanda nake magana shine Honorable Abu Mai Rodu, kamar yadda Allah ya ba da nasara ya zan haɗin kai, ba mu da wasu matsaloli nan Gagi Biwat, kuma haɗin kai ya tabbata, kuma an bashi, kuma an zauna ɗan uwa ne, ƴan uwa ne, abokan yanda abin nan ɗinai, kana ganin su kamar wani abu bai taɓa shiga ba. Shekaran jiya ma muna kusan mu uku, da mu da shi da sauran waɗanda sun ka hito takarar. Abu kamar bai faru ba, ana lahiya lau. Mun zo wajen ɗaurin aure, muna zaune, mun ka tashi mun ka tai har cikin gidana, mun ka sake mun ka hito, duk muna tare da su. So don haka ba mu da wata adawa, ba mu tunanin kuma akwai ta. Har waɗanda sun ka hito sun san Allah bai ba su ba, kuma in Allah bai baka babu mai baka. Daman shine tafiya. Kuma in ka fahimci Allah, Malam Nuhu, lalura ka tana da sauƙi. In baka fahimci wa Allah ba, to zaka sa kirdada ga lalurarka. So shi Allah guda ne, babu wani Allah kuma sai shi. Kuma ka yadda shi ka basuwa, kuma ka yadda in ya basuwa ai mubaya'a, kakkai wata jayayya da ikon Allah. In an ce ba kaina ba, kaina ba. So kamar yadda nin maimaita ma, duk musar da bata tashi mutuwa ba, ta rage zuwa kowane gida ta ci nama, saboda akwai naman da in ta ci, Malam Nuhu, ba ta iya amaye shi sai ta mutu.
Wace cancanta ga shi Abu Mai Rodo da kake ta magana a kansa?
Malam Nuhu, kan ɓangaren bayani na ba magana habaici ba. Ina magana ga ɓangaren da ka ɗauko na magana cewa ai ba a koyi zaɓe ba. To ina son ka sani ba habaici ni ba, abokan adawa su ne, ai ba fati guda a Sokoto ba. Kamar yadda kai magana zaɓe, ba a yi zaɓe na gaba ɗaya ba. Akan haka, Malam Nuhu, nika magana. Don haka bani wa 'yan fati na habaici na tare da mu wanda su za su kama mana ga yaƙi, kuma su za su shigowa mu yi mu yaƙi don mi, don mu ci gaba da ta yadda mun ka ɗoka. So magana habaici a kansu babu ta. A ina habaici akan kayi maganar zaɓe, ba a yi zaɓe ba. To a tamu fahimta zaɓe kuma yana nan, kuma mu mun san cewa nasara muna tare da ita. Saboda mi? Saboda tun kyakkyawar sahiya an ce tun daga mi, tun daga larbata aka ganewa. So Malam Nuhu, akan haka muka bayani, kuma akan wannan magana da kai ita ta sa ni wannan magana da ka ɗauki kamar habaici, to ba habaici ta ba. A abokan tahiya ana nan tare da su, kuma lahiya lau ake da kowa, ba a da matsala da kowa, kuma za su kama, kuma za su dawo, kuma sun yadda, kuma babu wata matsala da yadda Allah, illa Allah ka ba mu nasara kuma ka ba mu galaba ga abin da za a tasan ma.
Wane tanadi za ka ya bayyana wa ga al'umma kila ya idan har ya samu nasara?
Tanadi ai wannan, Malam Nuhu, kuma yana yiwa ka ai shi kashi ba sai an ce mai hito ba. In ka ji kashi babu magana a ce mai hito, Malam Nuhu. Tsare-tsare suna nan kuma ana kan yi. Kuma ana kan yin abubuwan da zan matasa za su amfana, kuma za a tafi a ci gaba. Kuma insha Allah matasa za su sha mamaki kamar yadda mai gida ne ya yi, kuma kamar yadda mai gida ne ya ɗauka, shine Honorable Mustapha. Ka fahimta ko? Kamar abubuwan da yake ciki yanzu yana yi, so za a ci gaba kuma za a ɗaura a inda mi, a inda yake, kuma a inda ya tsaya. Kuma wanda Allah ya ba, ai babu abin da za ka yi kai, Malam Nuhu. So tsare-tsare ai bai yiwa ka hito gidanka ka ce za kana gona ba tare da abin noma ba. Dole dai ɗayan biyu na, in baka zo da abin noma ba ka yi cire haki. To shi tanade-tanade muna nan ana yin su, kuma insha Allahu muna kyautata zato, muna da yaƙini da yadda Allah, da izinin Allah za a ce gwamma. Idan za a yi siyasa, a yi siyasa ta ilimi, kar a yi siyasa ta jahilci. An daina siyasa ta jahilci, a yi siyasa ta ilmance. Kai dai ka gane cewa siyasa dai kamar ƙwallo ce, in an ci ku ka yadda, in kuma kun ka ci gobe kuna iya kurama. To ka ɗauki siyasa wasa. Wanda ya ɗauki siyasa ba wagga fahimta, Malam Nuhu, to ya aje ta. Wanda duk za ka faɗa a kai nai, gobe kana iya ganin wancan da wancan tare. Ko shi awwa, gobe kana iya ganin siyasa, kar ka yadda da ita, ka yadda da mi, ka yadda da abin da kake so, kuma ka zama mai aƙida ga siyasa. Masu siyasa zuwa jahaini masu huskoki biyu su bari. Ga harkar duniya ma an ka taho ka tsaya kai abu guda, kai abin da ka ishe ka. Kuma kowa ya san abin da ka ishe shi, don babu mai sa hannu ne cikin wuta kai, Malam Nuhu. Don mi? Don tana ƙone shi. To kaga ya kamata duk abin da za ka yi, kai shi da gaske, kuma a san ka da aƙida, a san ka da in kana abu habbil haƙƙi kana yi ne. So ina ba da shawara ga sauran abokan tahiya su dawo a haɗa kai a tahi tsintsiya maɗaurinki guda, a ci gaba a tahi tare. Su dawo su, ba magana a dawo a dawo a mara a tahi guda. Ai an riga an gama ra'ayi, ko can da ba a dawo an kai ba, a ra'ayi an kai, kowa da abin da yake so. To tun da an yi ra'ayi, a dawo a ci a tahi layi guda kai, Malam Nuhu. Shine siyasa, game ne, yau a ci ka, gobe ka ci. So a ɗauke ta as matsayin abin wasa. Mu dibi yadda Turawa ka tasu siyasa.
Ba faɗa ba, ba siyasa ba gaba ba, kuma siyasa ba faɗa ba ce kai Malam Nuhu. Wanda bai fahimci saɓanin haka, to ya sake canja tunaninsa da wuri, kar ta haɗa ka da kowa. Amma dai shi ra'ayinka kuma ba a ce ba a cewa baka ra'ayinka. Ba wanda sai hana ka kai ra'ayinka, amma kuma in za ka yi ra'ayinka kai na hikima, ba zagi ba ɓaci, kar ka ɓaci kowa, wanda za ka ɓata gobe kana iya nema nai, ko kuma ya zanya neme ka. So kaga akwai abin da kuma mutum in kai mai shi bai mance shi, amma dai shi ra'ayi kuma kar ka ce mutum da ya ra'ayi ne ka riƙe shi da laihi, saboda ba a barin ra'ayi. So wannan shine shawarwari na, kuma wannan shine shawarar da ni bayar, Malam Nuhu.
Malam Akarami Babangida kenan wanda ya bayani akan Honorable Alhaji Abubakar Salami, wanda aka fi sani da Abu Mai Rodu, ɗan takarar kansila mai wakiltar mazaɓar Gagibi a jam'iyyar APC da ke ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu a jihar Sokoto. A nan muka kawo ƙarshen shirin dandalin siyasa na wannan ranar. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin tanadin da muka yi muku. Nuhu Abubakar Dambuwa, tashar Amhar TV, muke muku fatan alkhairi.
Kuma ka zama mai aƙida ga siyasa. Masu siyasa zuwa jahaini masu.